ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya sake maido mu a wannan majalisi namu mai albarka a nan Masjidus Salam da ke Basura, inda za mu ci gaba da karatu na tafsiri gwargwadon fahimta a wannan dare na 22 ko da uku kenan, an yi da azumi na 22 kenan ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijira. Za mu tashi a ayar da Allah ke cewa ina ne? Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم، وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات، أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا، إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام، وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام، وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره، لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم، فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Muna cikin bayanin matsalar canza alƙibla da abin da ta jawo na cece kuce da kuma yadda wasu ma hakan ya zamanto ya fitine su game da biyar addini, wasu sun ma yi ridda saboda an canza alƙibla. To waɗansu daga cikin Yahudawa sun yi ƙorafin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kasance suna da alƙibla ɗaya, yanzu ya canza ya koma yana kallon Ka'aba. To wannan sai ya ɗan ɓata musu rai, alhali Allah ya nuna sun san da haka, da sani ne suke yi. Shi yasa nan ma sai ya ce allazina atainahumul kitaba, lalle waɗanda muka ba su littahi kenan. Allazina atainahumul kitab, waɗanda muka ba littahi, ma'ana Yahudu da Nasara, ya'rifunahu, sun san shi, suna sane da shi ko suna gane shi. Shiwa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya'rifunahu. Ta ina suka yi ya'rifunahu? Saboda akwai bayanin shi a cikin littattafansu, kamar yadda Allah ya ba da shaida akan cewa Allah subhanahu wataala ya ba da siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura da Injila. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a alladhi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyyi al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Kenan aka kira su aka ce su yi imani da annabin da za a turo, al'ummi, wanda suka za su samu labarinsu a rubuce, sanannen abu ne gare su. To bayan ya bayyana sai suka kafirce masa, kamar yadda muka gani. Shine Allah ma anan yake cewa alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu, ai su waɗanda aka ba littafi sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzon da aka sifanta musu a cikin littattafansu, kuma sun gane da shi ne, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yanda ɗayan su ke gane ɗan gidan shi. Yanzu akwai wanda zai gamu da ɗan shi ya rasa gane ɗan shi ne ko ba ɗan shi bane? To wannan kalma a Laraba suna aiki da ita don ka nuna ka san abu, ka gane shi, sai ka ce kamar yadda ka san ɗanka. To shine Allah ya ce musu suna gane Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suke gane ɗaya daga cikin ɗiyansu, kamar yadda mutum zai gamu da ɗan shi ya gane ɗan shi ne, to haka suka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Abdullahi bin Salam yake cewa kai shi ya gane Annabi ma sama da yadda yake gane ɗan shi. Yace shi Annabi tabbas Allah ya bada labari, ya bada siffofin shi, amma ɗan shi shi bai san ba, ba bisa tabbas yake ba in ɗan shi ne ko ba ɗan shi ba. To shine Allah ya kawo musu da hujja cewa da ai sun gane Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suke gane ƴaƴansu, saboda sifofin da suka sani nasa tun kafin a aiko shi. Sai Allah ya ce wa inna fariqan minhum, kuma lallai wani sashe daga cikinsu, la yaktumuna alhaqqa, suna ɓoye gaskiya ne, wa hum ya'lamun, alhali suna sane, ba wai don ba su sani ba. Wannan dama ɗabi'a su ce ɓoye gaskiya, wanda ɓoye gaskiya wanda ta zo daga Allah kuma ba ƙaramin sabon Allah ba ne. Kamar Yahudawa, allazina yaktumuna alhaqqa raghama ilmihim bihi. Kaga Yahudawa sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun gane shi, amma sai suka ɓoye wannan, amma tare da sanin, saboda su ma su dama sifar su shine su ki aiki da abin da suka sani. Shi yasa Allah ya fushi da su, ake ce musu al-maghdubu alaihim. Sai Allah yake cewa al-haqqu, lalle ita gaskiya kenan, al'amari wannan na addini na wahayi da aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine al-haqqu min rabbika, kuma daga ubangijinka yake. Fala takunanna minal mumtarin, dan haka kai Annabi kalka zamanto daga cikin masu shakka, kar ka tsaya kana kwankwanto dan Yahuda sun nuna basu yarda da kai ba, kar wannan ya dame ka. Yace wa likullin wijhatun wa likulli ahli millatin kenan, ga kowane tafarki, ga kowace jama'a, wijhatun, akwai wijiha, akwai alƙibla wanda suke kallanta, suke fuskantar ta wajen ibada. Huwa muwalliha kenan, wa likullin wijhatun huwa muwalliha, kowanne daga cikin wanda ke biyar tafarki ko tafarki daban-daban, kowanne ɗaya daga cikinsu akwai wani jiha, wani alƙibla wanda yake fuskantar ta. Huwa muwalliha, ay yuwalliha wajhahu fi salat, wanda zai fuskance ta idan zai yi sallah, kamar yadda Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowanne daga cikin ku mun sanya musu shari'a da tafarki ko da wurin nan kuma ya ce da alƙibla wanda za su kalle ta kenan. Ya ce fastabiqul khairat, don haka ku yi rige-rige wajen aikin alkhairi, ku yi musabaka wajen yi ma Allah da'a kenan. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, a duk inda kuke Allah zai tattara ku gabaki ɗaya, zai zo da ku a ranar tashin kiyama kenan, dan ya saka muku akan ayyukan da kuka kasance kuna yi kenan. Shine aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, a duk inda kuke sai Allah ya tattaro ku a ranar tashin kiyama. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komai. To sai Allah ya sake maido irin waccan aya, yace wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Sai yace a duk inda ka fito, duk Inda ka fito, daga duk inda kake, shine wa min haythu kharajta, kuma daga duk inda ka fito, fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, to ka fuskantar da fuskarka wajen masallaci mai alfarma. To wannan aya kun ga kamar maimaici ne ga wancan aya da aka ce fawallu wujuhakum, qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Kaga tun can an ce ya juya ya kalli wato ɓangaren da ɗakin Ka'aba yake. Anan sai ce wa min haythu kharajta, kuma duk inda ka fito, duk ma a ina kake a duniya, in a Madina kake, in a ina ne kake a duniya, in a Nijar kake, in za ka yi sallah dai ka kalli shatr al-masjid al-haram. Mun gane ko? Yace wa innahu lal haqqu min rabbik, kuma shi lallai wannan al'amari gaskiya ne daga Ubangijinka. Wannan al'amari gaskiya ne daga Ubangijinka. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, kuma Allah bai zamanto ba rabkananne game da abin da kuke aikatawa. Mana al'amarin addini da kuma wannan al'amari na juyar da kai zuwa ga ka kalli Ka'aba, al'amari ne wanda gaske ne daga wurin Allah ne, kuma Allah bai zamanto rafkananne ba game da abin da kuke aikatawa. Ma'ana ya san abin da kuke yi, wanda suka bi ya sani, wanda suka ƙi bi ma ya sani, kuma zai musu hisabi akan wannan. Sannan sai aya ta uku ta ƙara zuwa ga ta'akidi cewa da wa min haythu kharajta, daga duk inda ka fito hallau, fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, to ka fuskantar da fuskarka ko ka fuskanci gefe na masallacin mai alfarma, masallacin Makka kenan, al-Ka'aba. Sai ce wa haythu ma kuntum, sannan ku gabaki ɗayan ku duk inda kuke, fawallu wujuhakum shatara, to ku fuskantar da fuskokinku a ɓangaren masallacin mai alfarma kenan ko, li alla yakuna linnasi, dan kar ya kasance ga mutane alaikum hujjatun, li alla yakuna linnasi alaikum hujjatun illa alladhina zalamu minhum, dan kar ya kasance ga mutane suna da hujja a kanku kamar su Yahudawa, illa alladhina zalamu minhum. To wannan malamai suka ce akwai wanda suke cewa illa alladhina ma'anar shi lakin alladhina zalamu minhum, saboda abin da ke faruwa shine su Yahudawa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kallon Baitul Maqdis suna ganin yayi muwafaka da su, wani abu ne na suke ai bin shi ma yana bin abin da suke yi. To lokacin da aka juyar da shi ya kalli Ka'aba, su kuma mushrikai su ma sai suka samu ta cewa, suka ce ai gashi ya yi hijira ya ta ya bar Makka yana kallon Baitul Maqdis, yanzu ya koma ya juya yana kallon Makka, da sannu ma zai komo addinin iyaye da kakanni. Mun gane ko? To shine malamai suka ce wannan illal ladina zalamu minhum ana nihin mushrikai, su sai sun samu ta cewa za su faɗi wani abu cewa da ai gashi ya koma yana kallon Makka ko? To shine illal ladina zalamu minhum, sai waɗanda suka azzalumai minhum, to su wannan za su ci gaba da cece ku ce. Sai Allah ya ce fala takhshawhum, dan haka kar ku ji tsoron su, kar ku ji tsoron su. Wakhshawni, ku ji tsorona ni Allah, in ji Allah ce wali utimma ni'mati alaikum, domin in cika ni'imata akan ku, bil islam alladhi bil islam, kenan ni'imata ta musulunci wanda na aiko da shi domin fitar da ku daga duhu na jahiliya zuwa haske na imani na addinin gaskiya kenan. Wala allakum tahtadun, kuma wannan tabbas shi zai sa ku shiryu. To wannan ayoyi guda uku malamai sun yi magana akan cewa an maimaita wannan fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram har sau uku. Shine suka ce wannan ana magana ne akan mutane gwalgwadon inda suke.
Suka ce in kana ga ka ga Ka'aba, to fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram shine ka kalli ɗakin, gashi kana ganin shi, baka kauce mishi, sai ka kalli daidai ɗaki. Wannan in ga ka gashi kana ganin shi. Na biyu kuma sai wanda ke yana a Makka amma bai ganin Ka'aba, amma yana cikin garin, ta yadda in aka ce mishi ya nuna daidai setin Ka'aba ya sani, ya san da in yi trace nan daidai Ka'abar zashi. To kaga shi ma dole ya kalli daidai daidai ɓangaren da take. To sai wanda yake nesa kuma, wanda ba ma a Makka ba yake, kamar yanzu mu a nan, in za ka yi sallah za ka kalli Ka'aba ne, amma babu tabbacin cewa in aka ja layi za ka faɗa mata ko. To kai wannan abin da ake so kawai ka kalli ɓangaren da take gabas. In gabas ne take, in ka kalli gabas maso arewa yayi, in ka kalli gabas daidai yayi, in ka kalli gabas maso kudu yayi. Abin da ake so menene? Ka kalli ɓangaren. Kamar yadda Annabi ya ce, ma bainal mashriq wal maghribi qibla, tsakanin gabas ko tsakanin mahudar rana da mafaɗarta na alƙibla take. Me yake ne? Kasan su Madina alƙiblar su kudu ne take. To kudu ko idan ka kalle ta zaka ga a hannunka na hagu shine mahudar rana, hannunka na dama shine mafaɗarta ko. To tsakanin su wannan biyun nan ne adda kai alƙibla, nan ma bainal mashriqi wal maghribi. Kenan ya nuna wannan abin da ake so da kai shine ka kalli ɓangaren. In ka kalli kudu kawai shi kenan, ba sai ka yi ta ba kanka wahala ba cewa da sai ka yi ƙoƙari ka samo setin ta, ba ka iya samowa. Mun gane ko? Eh, za ka ga wasu suna ba kansu wahala in an zo masallaci, in ka ɗan karkace kaɗan sai su ta neman su lankwasa ka, sai ka suna ganin baka kalli abin daidai ba. Alhali idan dai ka kalli jihar shi kenan ya isa. To akwai malaman da suka ce wannan an maimaita sa uku saboda yanayin guda uku da mutum zai iya samun kansa a cikinsa. Wasu kuma sun ce an maimaita su sau uku ne saboda shine farkon abin da aka soke hukuncinsa a cikin Alkur'ani, kamar yadda aka hakaito daga Abdullahi bin Abbas ya ce farkon nasikh wal mansukh cikin sha'anin canza kibla ne. To kenan ana buƙatar a maimaita abun, a yi insiste har kahin mutane su yarda cewa da lallai ya kamata su sallama. Mun gane ko? Kenan Allah ya yi, tunda shine abun farko, kenan ana buƙatar a jaddada shi sosai ko ya kama zukatan mutane. Wallahu alam. Shine sai ya ce a ƙarshe, wala allakum tahtadun, don ku samu shiriwa kenan, ku kasance shiryayyu. Kama arsalna fikum rasulan. To wannan kama arsalna, ba karanta shi ba? To karanta.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah ce kama arsalna fikum. To wannan kama, tunda kaf tana nihin kamar yadda, to menene yasa aka ce kama?
Shine da Allah ya ce wali utimma ni'mati alaikum wa la'allakum tahtadun, domin in cika ni'imata a kanku ko kun samu shiryuwa. Kenan sai ya zamanto kama arsalna fikum yana daga cikin ni'imomi. Allah yana zana ni'imomi, in cika ni'imata a kanku kamar yadda na muku ni'imar aiko muku manzo. Kenan shine kama arsalna fikum rasulan, kamar yadda muka aiko a cikinku rasulan, wani manzo, minkum, daga cikinku, yatlu alaikum ayatina, wanda yake karanta muku ayoyinmu, ayatina kenan alquran, wa yuzakkikum, sannan yana tsarkake ku, ayyutahhirukum min ash-shirki wal ma'asi, yana tsarkake ku daga shirka da sabo. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin shi na farko shine yaƙi da shirka. Abu na biyu shine yaƙi da saba ma Allah, sannan ya gina da'a ga Allah daga shiryaswar da Allah ya saukar mai a cikin littafin sa da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kinan muka ce kama arsalna yana daga cikin ni'ima da Allah ya yi ma mutane, aiko wannan manzo. Shine Allah ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina, kamar yadda ce a cikin suratu Ali Imran, laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihim wa yuzakkihim. Mun gane ko? Sannan kenan a nan ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin, haƙiƙa Allah yayi baiwa ga mu'minai, yayi musu ni'ima. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya bijiro, ya aiko, ya turo wani manzo da min anfusihim, daga cikinsu. Mana ni'ima ce Allah ya yi ma mutane da ya turo musu da manzo. Sannan da ya tashi turo manzon, bai turo mala'ika ba, bai turo aljani ba, sai ya turo mutum irinsu, ta yanda yana da ɗabi'u irin nasu, duk abin da suke ji shi ma yana ji. In yunwa ce yana jin yunwa, in kishirwa ce yana jin yunwa, in rauni ne ya ji yana jin ciwo. Mun gane ko? Yana aure, yana komi abin da mutane suke yi. Kaga wannan ni'ima ce, saɓanin inda an aiko wanda ba mutum ba. Kamar yadda su mutane suke gani bai dace ba a aiko ma mutane manzo mutum, kamata ya Allah ya aiko mala'iku. Kamar yadda kafirai suke cewa laula unzila alaihi kanzun aw ja'a ma'ahu malak, dan mi ba a aiko tare da shi mala'ika ba? Su ko mutane Annabi Nuhu suka ce law sha'a rabbuna la anzala, la anzala, la anzala, a'a, walau sha'a rabbuka la anzala mala'ikan, ko cikin Suratul Mu'minin. Da Allah ya su suna inkarin kasancewar Annabi Nuhu manzo, suka ce ai da Allah ya so turo manzo da ya turo mala'ika. Su gani suke kawai bai kamata ba mutum irin ka kawai ya zo ci shi manzo ne na Allah. Ha? Yawwa, walau sha'a la anzala mala'ika, walau sha Allahu la anzala mala'ika. Haka suka ce ma Annabi Nuhu. Da ya zo ya ce musu shi manzo ne daga Allah, suka ce a su ba su yarda ba. Ai da Allah ya ga da Allah ya so turo manzo da mala'ika zai aiko, dan me zai turo mutum irin su? To su ba san ba kuma ni'ima ce a aiko mutum irin su, tunda shi mala'ika ba irin ku ba ne. Mala'ika ba ruwan shi da yunwa ko kishirwa ko ya kwanta ya kwana ko ya yi a'a. Kenan shi da baya da wannan matsalolin baya iya gane ka gaji ko baka gaji ba. In ka ƙi yin sallah ma yana iya ɗau mataki.
Ka a sauke Qur'ani.
Eh?
Ko a je ana kiyamul laili bai san an gaji ba.
Eh, ko ya zo ya ja ku sallah ya ƙi tsayawa. Kai kana jin hutsari, shi kuma ba ruwan shi. To shi ne Allah ke cewa Allah ya yi ni'ima ga mutane da ya turo manzo, kuma manzon da zai turo sai turo cikin mutane, bai turo cikin wasu halittu ba. Don hakan ya yi dacewa da hikima ta Allah ya kasance abin da yake shi yasa Annabi kuma yake da tausayi na mutane. Shi yasa duk wani abu da zai kuntata ma mutane Annabi yana gudun shi. Hatta sallar tarawih da ya fara hitowa ya ga mutane suna cika masallaci, ya yi sau uku, na huɗu sai ya ƙi hitowa.
Mutane suka zo suka taru suna jira, suna jira, sun wala assala assala, annabi ya ƙi hito. Can sai suka yi sallar su dai suka koma gida. Da sa suka zo suka ce, annabi, jiya mun yi ta jiran ka, ka ƙi fitowa. Ya ce, eh, na yi haka ne saboda alamu yadda na kuna son yin sallar ta tarawihi. Na ji tsoron in mun, ina jin tsoron in mun ci gaba a farlanta ta, shi yasa nake fitowa. To annabi ya ƙi fitowa ne dan gudun ka sabko da wahayi a ce daga yau tarawihi farilla ne. In ya zama farilla kuma kaga an samu matsala wasu. To sai annabi saboda tausayin mutane. Da an gaji ya yi yawa, kaga da an farlanta da akwai matsala. Sai annabi ya jaye dan kala farlanta. Amma bayan shi da ya wuce kenan, tunda yanzu ba a tsoron farlanta, tunda dama mai farlantawa cikin wahayi ne, wahayin kuma an tsaida shi, sai mutane sahabbai suka maido ta, suka koma suna yin ta. Da haka kal wani zo ce ma tarawihi ma bid'a ce, bai san abin da yake faɗi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisai da yawa da yake nuna laula ana ashqa ala ummati la amartuhum bi kaza, in ba dan ina tsoron in kuntata ma al'ummata ba, da na ce musu su yi siwaki duk lokacin da za su yi sallah. Ba dan ina tsoron kuntata ma, da na ce kaza kaza kaza. Shi yasa Allah ya siffanta shi da laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sai ce azizun alaihi ma anittum, yana yauni a kansa abin da zai cuta muku, abin da zai kuntata muku. Annabi baya son abin da zai damu al'umma. Shi yasa wani abubuwan yawanci annabi bai su ya kawo wani abu wanda in ya sa shi mutane za su riƙa shan wahala kai. To amma mutane ba su gane ba, su gani suke dan me ba a turo mala'ika ba, kaza kaza kaza. To Allah kuma yana nuna mana baiwa ce ya mana cewa da ya turo annabi daga cikin mutane, yatlu alaihim ayatihi, wanda yake karanta masa ayoyinsa, wa yuzakkikum, kuma yake tsarkake ku daga shirka da saba ma Allah, wa yu'allimukum ma lam takunu, wa yu'allimukum alkitaba, kuma yake koyar da ku littafinsa shine alqur'ani, wal hikmata, kuma yake koya muku hikima. Menene alhikmata? Shine sunna, hadisai. Malamai suka ce duk inda ka je alkitaba wal hikmata, alkitab qur'ani, alhikma sunna. Tunda sunna ita ke bayanin ya za ka yi application qur'ani. Tun daga nan kaga dan kala kato shi bai ma fahimci qur'ani ba. Tunda qur'ani da sunna tare suke tahiya, ba iya raba su. Ba ka iya application qur'ani ba ka yi aiki da sunna ba. In ba haka nan ba da aiko manzon ma bai yi fa'ida ba. Da sai a turo qur'ani a ce to gashi nan kun iya larabci, ku je ku yi ta application. Ko ba haka ba? Amma shekara nawa ana saukar da qur'ani? 23. To alhali gashi nan duka duka ayoyi nawa ne ko surori nawa ne? Libir ne gashi bai wuce. Yanzu an ga dama ana iya saukar da shi a lokaci ɗaya, kamar yadda kafirai suke cewa laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, dan mi ba saukar masa da qur'ani ba lokaci guda ko a ce gashi nan, sai dai a guntsuro wata aya yau, gobe a guntsuro wata. Sai Allah ya ce musu kadhalika linuthabbita bihi fuadaka wa rattalnahu tartila. Ya ce wannan don mu tabbatar da zuciyarka ne, saboda kowace aya in an saukar da ita a lokacin da ya dace, ta ka fahimtar ta kuma ka gane dan me aka saukar da ita, sama da kawo Qur'anin gaba ɗaya aje muku a ce to gashi nan ku je ku yi ta yi. Mun gane ko? To wannan hikima ce ta Allah ya saukar da Qur'ani. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth wa nazzalnahu tanzila. Allah ya saukar da shi kashi kashi dan a samu a fahimci abubuwan dalla dalla, kowane abu a lokacin shi, a lokacin da ake buƙatar shi sai a saukar da aya a kai. Wannan sai ya sa ku gane abin da ake ni da abin da ake so ku yi. Sannan annabi sai ya zo ya aikata abin. In umarni ne na yin wani abu, annabi zai zo ya yi, sai ku gane. Kaga sallah, ai ba ka iya sallah sai ka kalli yadda annabi ya yi. Ba ka iya aikin haji sai ka kalli yadda annabi ya yi. Ko kana iyawa? Kana iya karanta ayoyin hajji. Mun gane ko? Alhajju ashhurun ma'lumat faman farad, hatta ashhurun ma'lumat ba inda aka zana sunan wata a ciki. Ta kai ashhurun ma'lumat, sunna ce ta ce Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja su ne watanni na haji. Mun gane ko?
Wannan sunna ne ta faɗe shi. Da Qur'ani ya ce alhajju ashhurun, ai haji ana yin shi a watanni sanannu. To a cikin Qur'ani akwai wannan watanni, akwai inda aka zana su? Babu. Sai ka ta yi sunna. A sunna ne aka ce Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Abin nihi, kana iya yin ihramin hajji tun watan Shawwal. Mun gane ko? In ka je ka yi umara, in tamattu'i za ka yi, sai ka hita daga ihrami, sai ka jira in Zulhijja ta shigo, sai ka ci gaba da radda za a ta yi ranar tarwiya da za a ta yi Mina, rana na 8 ga Zulhijja, sai ku ta yi Mina, wansa yake ku ta yi Arafa, da ku dawo ku kwana Muzdalifa, da sai ku je ku yi sauran ibadu, ku koma Mina, ku yi kwana 2 ko 3 kuna zuwa kuna jiwa. Amma kana iya zuwa tun Shawwal ka yi ihrami. In kuma ba ma tamattu'i ba kake, tun Shawwal kin zaka tsaya a cikin ihrami har sai ka ƙara wancan ayyuka na lokacin Zulhijja. In Zulqa'da ka ta yi haka, amma ba ka iya zuwa Ramadan ka ce ka ta yi ihrami na hajji, bai yi ba, ko ka yi bai yi ba. Mun gane ko? Shine wa yu'allimukum alkitaba wal hikma, yana koyar da ku littafin Allah shine Alqur'ani, yana koyar da ku hikima shine sunna. Hikima shine da Faransai suna cewa sagesse. Sagesse shine yin abu yanda ya dace a yi shi. Mun gane ko? Yanda ya dace a yi abu, in ka yi shi haka nan, ko sa abu a wurin da ya dace a sa shi, shine hikima. To kaga hikima, sunna ita ke zuwa ta ce muku wannan ayar ga yanda ake aiki da ita, wannan ayar ga yanda ake aiki da ita, ai ba kamar yadda kuke zato ba ne. Sau da yawa sahabbai za su fahimci aya ba daidai ba, sai annabi zo ya gyara musu, sai nuna musu ai ga abin da ayar take ne, ko ba haka ba? To wannan shine alhikmata. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun min umuri din, kuma yana koyar da ku abubuwan da ba ku riga kuka san su ba na al'amarin addini. Shi yasa idan ka lura, shi al'amarin addini yana buƙatar a koya maka tukun. Shi addini baka fara yi sai an ce ka yi. Shi yasa bid'a abba ta da matsayi a addini, ko ba haka ba? Ba ku gaba Annabi Ibrahim da Annabi Ismail lokacin da suke gina Ka'aba, me suke cewa? Roƙon Allah suke, Allah ya karɓi aikinsu na gina Ka'aba. Sannan sai suka roƙi Allah, Allah ka nuna mana manasikana, ka nuna mana aikin ibadar mu. Don su ba sa iya kirkiro yadda za su bauta ma Allah ba, sai Allah ya ce musu ga yadda za ku bauta mu, ga inda za ku yi bauta kaza. In kun zo Ka'aba dawafi ake, in kun je sa'ayi, in kun je Safa da Marwa ga yadda za a yi sa'ayi, in kun je kaza ga ibadar da za ku yi. Ba ku ba ne za ku kirkiro ma kanku, Allah ne zai zo ya ce ga inda za ku yi, ga yanda za ku yi, ga lokacin da za ku yi, ga sau nawa za ku yi. Duka wannan sai an gwada maka shine za ka yi. Mun gane ko? Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kenan ya koya muku addinin ku, duk abin da kuka sani ba na addini, to haƙƙin manzon Allah ne ya koya muku shi. Idan ya koya muku yanda ya koya muku shine in kun yi kun bauta ma Allah, in kun saba haka to ba ku bauta ma Allah ba. Duk wanda ya saba ma manzo wajen ibada, ko ya shiga gaban manzo yayi bautar da annabi bai koyar da ita ba, to shi bai bauta ma Allah, ya bauta ma dai wani abu can daban. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, sai ce fadhkuruni, fadhkuruni. Menene fadhkuruni? Dan haka kenan ku ambace ni, ku ambace ni ta hanyar yi mini da'a. Azkurkum, idan kun ambace ni, ni ma zan ambace ku. Kamar yadda Allah yake cewa idan bawa ya ambaci Allah garansa, shi ma Allah zai ambace shi garansa. Idan bawa ya ambace shi cikin wata jama'a, shi ma Allah zai ambace shi cikin jama'ar da ta yi jama'ar wancan alheri. Shine fadkuruni azkurkum, ku ambace ni, ni ma zan ambace ku, ko ku tuno da ni, ni ma zan tuno da ku. Ma'ana ku ambace ni, ku yi mini biyayya, ni kuma zan tuna da ku in ba ku ladan aikin ku. Washkuru li wala takfurun, sannan ku gode mini, kar ku butulce mini. Tunda Allah ya mana ni'ima, ita ni'ima me take nema? Ga ni'imar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ni'imar koya mana addini da cika Cika mana addininmu. Mun gane ko? To wannan ni'ima da Allah ya mana, mi ya kamata mu yi? Mu nuna mi godiya. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Allah ya yi shela ya ce idan kuka gode zan ƙara muku. Duk in Allah maka ni'ima sai ka gode. Menene godiyar ni'ima? Na farko ka ji Allah ne baka, ba wayanka ba, ba ƙarinka ba, ba dubararka. Mun gane ko? Na biyu, ka sarrafa abun wajen yi ma Allah da'a, shine godiya. Ma'ana in Allah ya baka kuɗi za ka gode mishi menene? Na farko ka mai da al'amari cewa Allah ne ya baka shi. Na biyu, ka taimaka ma bayan Allah da abin da Allah ya baka. Sannan ka nemi yarda Allah cikin abin da Allah ya baka, shine ka gode ma Allah. Kuma godiyar kana yin ta da baki ka ce alhamdulillah, sannan ka yi ta da gabbai, shine ashukur. Ashukur kana yin shi da aiki ko da baki ko da sauransu. Sannan shi ashukur kenan ana yin shi ne wajen muƙabala ta ni'ima, wani alkhairi in ya same ka sai ka yi ashukuru. To kaga Allah ya zancen ya mana ni'ima, ya mana ni'ima, sai ya ce fazkuruni azkurkum washkuru li. Tunda ni'ima ce mana, to mu kuma mu gode masa. Wala takfurun, kada ka butulce. Wanda aka yi masa ni'ima ya ki godewa, to ya yi butulce, ya nuna butulci, c'est de l'ingratitude. Ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was salah. Ya ku waɗanda suka yi imani, ista'inu, ku nemi taimako akan al'amurra na addini. Mun gane ko? Da al'amurra na duniya da ma al'amurra na lahira, in kana son gyaruwarsu, to ka nemi taimako ta hanyar mi? Bisabari, ta hanyar yin haƙuri, wassalati, da kuma yin sallah. Inna Allaha ma'as sabirin. Wannan ayar mun yi karanta irin ta can baya, wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. To nan ma ta dawo, ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala. Kenan haƙuri, duk abin da ka sa gaba ko na addini, dole in za ka yi addini sai ka yi haƙuri. Don akwai abin da dole sai ka yi haƙuri ka yi shi na ɗa'a. Ka tashi lokacin da kake jin kwana ka tayi sallah, sai ka yi haƙuri. Ka tashi ka biya kuɗinka ka tayi haji, sai ka yi haƙuri. Sannan sai ka yi haƙuri wajen menene? Kamewa daga sabon Allah. Allah zai jarabce ka, abu kana son shi, sai in ka tuna Allah ya hana, sai ka yi ƙoƙari ka yi haƙuri ka ƙi. To shi ma wannan haƙuri ne. Sannan Allah zai ɗora maka wata musiba, wata rashin lahiya, wani rishi, wani makusanci ka rasa shi, wani dukiyar ka yi hasararta. Duka wannan ana son ka da mi? Ka yi haƙuri, kamar da al'amari ga Allah, ka yi haƙuri. Sannan da sallah, sallah tana taimakawa, saboda sallah tana sa ka yi mi? Tunda sallah sake jona ka take da Allah. Duk wani abu na in yayi tsanani a duniya, in ka tuna cewa da za ka koma ga Allah, kuma wannan abun matuƙar bai yarda da Allah ba, to hasara ne a gare ka. To sallah tana maida ka mi? Ka samu connection, sai ka yi relativization komi, sai ka komi ba komi ba ne. Duk wani abu da ya tsanani sai ka ga bai da tsanani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shiga tsanani sai ce bari a shiga sallah, yanzu a samu saukin abun kenan. Ha yawwa, wa aqimis salah, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Ko inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sallah kenan wani makami ne ko wata ganuwa ce in kana so ka samu taimako wajen yin haƙuri ko wajen neman mai cimma wata buƙata, to ka gama da sallah ke. In kana sallah a daidai lokacinta yadda ya dace, ko kuma in ka shiga matsala ka zo ka yi sallah, ka yi raka'a biyu, ka roƙi Allah ya warware ma abu, sai ka ga abubuwan suna warware ma. Sai ce inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah madaukakin sarki yana tare da masu haƙuri.
Ba mu ja lokaci da yawa. Bari mu yi da wannan tun da karanta su. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wala taqulu liman yuqtalu, kuma ku daina cewa ga wanda aka kashe shi wajen cikin tafarkin Allah, ma'ana wajen kariya ga addini da kai wa addini ɗauki ko yaɗa shi, duk mutumin da ya mutu cikin wannan tafarki, to ku bar ce mishi matacce. Mun gane ko? Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, ku daina ce ma waɗanda aka kashe akan tafarkin Allah matattu, ku bar ce musu matattu. Bal ahya'un, saboda sai dai su rayayyu ne, inda rabbihim, a wurin ubangijin su rayayyi ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ba za ku fahimci haka ba, ba za ku gane da cewa suna raye ba. Hadisi ya tabbata cewa waɗanda suka yi shahada wajen ɗaukaka kalmar Allah, rayukansu, kun san menene ai mutuwa ko? Shine rai ya fita daga gangan jiki, tunda shi rai bai mutuwa ai, ko ba haka ba? Mutuwa shine rai ya bar jiki, ya fita daga jikin. To in su ga waɗanda aka kashe wajen ɗaukaka kalmar Allah, wannan rai nasu Allah yana ɗaukar shi sai sa shi cikin wasu tsuntsaye na gidan aljanna. Sai tsuntsayen nan suna duk inda suke so a cikin aljanna suna taya suna zuwa. Sai in sun mareta sai su je a wani jikin al'arashi suke kwana. To shine Allah sai tambaye su, yake tambayar su mi suke so, mi suke so Allah ya musu, wace ni'ima suke so Allah ya musu, wace ni'ima su. Allah ya tambaye su na farko suka ce a su ni'imar da suke cikin duka ta ishe su, ba su neman wata. Sai da aka tambaye su sau uku suka ga dai in ba amsa suka ba da ba a daina tambayar su ba, sai suka ce a to su abin da suke so a sake maido su duniya, su koma su yi yaƙi cikin tafarkin Allah, a sake kashe su don su ƙara samun wannan ni'ima. Sai Allah ce musu a'a, ai shi Allah ya ce bayan an mutu ba a komowa duniya. To wannan kaga mutanen nan da ake kashewa cikin tafarkin Allah, su ba matattu ba ne a wurin Allah, suna can a cikin tsuntsaye, suna ransu cikin tsuntsaye suke, tsuntsayen nan kuma cikin aljanna suke, duk inda suke so suke taya a cikin aljanna. Don haka kaga ba matattu ba ne a ta wannan ɓangaren ko, sai dai a ɗabi'ance a nan duniya sun bar duniya suna wata duniyar kuma. Mun gane ko? To a bar ce musu matattu, su rayayyu ne a wurin Allah kenan, walakin la tash'urun, sai dai ku ba ku ganewa. Sai Allah ya ce wala nabluwannakum, lallai za mu jarrabe ku don mu ga mai ƙarfin imani da mai raunin imani. Ke Allah baya barin mutane haka kawai a yi ta tahiya cikin ribibi, kowa ce imani gare shi. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane suna tsammani kawai da kun ce kun imani sai a ƙyale ku shikenan, a ɗauka kowa kamar Abubakar Siddiq yake? To Allah ce wala nabluwannakum, haƙiƙa za mu jarrabe ku domin mu bayyana mai ƙarfin imani da mai raunin imani. Sai Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in, za mu jarrabe ku da wani abu min al-khawfi, na jin tsoro, na zama na tsoro, insecurity, wal ju'i, da wani lokacin da za a yi ƙarancin abinci, yunwa kenan, wa naqsin min al-amwal, da ƙarancin dukiya, tattalin arziki yayi baya, ko a yi kasuwanci ba a ci riba ba. Kaga wannan an jarrabi dan kasuwa, ko ba haka ba? Wal anfus, haka da rayuka, wasu za su mutu, wasu za su yi hatsari su mutu, wasu za su yi ciwo su mutu. Wasamarat, haka da 'ya'yan itace, za ka je ka yi jardin ka ba da ruwa, sai wajen ɗiba kayan amfani kuma sai su lalace, ko wani ƙwaro ya zo ya lalata su. Wannan duka Allah ce zai jarrabe mu da waɗannan. Ya ce wa bashir sabirin, amma ka yi albishir ga masu haƙuri, ka musu albishir da me? Da aljanna. Wa bashir sabirin, ai ka yi ma masu haƙuri albishir da ala duk wanda za a jarrabe su da waɗannan abubuwan kuma su mai da al'amari ga Allah su yi haƙuri, to su a musu albishir cewa da za su samu aljanna.
Wa bashir sabirin. To su wane ne as-sabirun anan? Shine ce alladhina idza asabatuhum musibatun, sune waɗanda idan wata musiba ta shafe su, qalu, maganar su ita ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, ai mu mallakar Allah ce, mu kayan Allah ne, yana yi da mu yanda ya ga dama. Inna lillahi, mu na Allah ne, Allah ne ya halicce mu, mu nashi ne ko ba nashi bane? Mu bayi ne nasa, sai yanda yi da mu. Wa inna ilaihi raji'un, sannan mu wajensa za mu komawa. Kenan ya nuna kai kayi mi, ka nuna cewa kai dama mallaka ne na Allah. To tunda mallaka ce ta Allah, duk inda Allah ya yi da kai dole kenan za ka yi haƙuri, ka yarda da haka ne, kana sallamawa ko ka sallama ma Allah cewa da a kayan shi ne, bawan shi sai inda ya da shi ko. Wa inna ilaihi raji'un, sannan kana nuna cewa ƙarshen al'amari ma wajen shi zaka koma. Duk abin da in komin ta daɗe ko daɗi ko wuya, sai an samu wani lokaci da zaka koma a wurin Allah kenan. Wa inna ilaihi raji'un fil akhirati, domin zaka koma wajen Allah a ranar tashin kiyama, sannan zaka tarda illa da ka zo da shi, zaka tarda shi a wurin Allah. To ga mai haƙuri kenan ya san da in Allah ya jarrabe shi zai yi haƙuri, kuma yana tunanin ladan da zai samu na haƙurinsa a ranar da zai haɗu da Allah. Shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu na Allah ne kuma wajensa za mu koma. Kenan mun mai da al'amari gare sa, musibar da ta same mu mun yi haƙuri, mun san Allah zai ba mu lada a kai. To haƙuri wanda ake samun lada a kai shine haƙurin da ba ƙetare iyaka ba. Ma'ana kana musibar tana samun ka, kana mai da al'amari ga Allah, kuma kana neman lada a wajen Allah. Ba kamar wanda suke cewa haƙuri ya zama dole. Ta ce mutum sai haƙuri, wacce haƙuri ya zama dole. Eh?
Kuma nan take. Kuma nan take ake son shi.
Yauwa, kuma lokacin da abin ya same ka, lokacin ne ya kamata ka yi haƙuri, ka nuna haƙuri, ka daure, ka jure, ka mai da al'amari ga Allah, ba ka hita hayyacinka ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa iska wata mace gindin wani kabari, tana ta ƙorafi, tana ta ƙorafi, sai ce mata ta yi haƙuri. Sai ta ce dai ka bani wuri, ba ka san abin da ya same ni ba ne. Sai wani ya zo ce mata, ke kin san wane ne kika ma wannan magana? Annabi ne ma. Sai ta daga ba sai ta zo tana ba annabi haƙuri, tana ce ai bata gane shi ba ne, ai yanzu ta yi haƙuri kaza kaza kaza. Ce ai haƙuri shine wanda ake yi a lokacin da abu inda sadamatul ula, a lokacin da abun ya same ka, a lokacin da ne za ka yi haƙuri, ba sai ka yi duk abin da kake ba daga baya ka ce to bari dai mu yi haƙuri. Kaga ba shine ake buƙata ba. Lokacin da abun ya same ka kawai ka mai da al'amari ga Allah, ka yi haƙuri, ka nemi lada a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce ulaika alaihim salawatun, su wa'annan suna da salawat. To menene salawat? Waɗansu suka ce gafara, suna da gafara a wajen ubangijinsu, ma'ana dai suna da matsayi a wurin Allahnsu, a wurin ubangijinsu. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim, nan ya ce maghfiratun min rabbihim wa rahma, da kuma rahama da jin kai. Ya ce wa ulaika humul muhtadun, kuma wa'annan su ne shiryayyu. A wannan ayar ce Umar bin Al-Khattab in ya karanta ta sai ce madalla da abun labtu guda biyu da ɗoriya. Mun san labtu ko? In ka labta kaya, in dai kamar raƙumi za ka ɗora mishi kaya, ai za ka sa, yawanci za ka sa ta biyu, guda côté gauche, guda côté droit, kuma sai équilibré, wani bai hin yauni, dan wani ya yauni zai jawo. Sannan in kana so ka ƙara wasu kaya sai ka ɗauko sai ka ɗora a gabanka. To shine Umar yake cewa madalla da abun labtu guda biyu da ɗoriya guda. Abun labtu shine yace salawatun min rabbihim wa rahma. Salawatun da rahma su ne abun labtu. Da kuma ulaika humul muhtadun, wannan hidaya ita ce kuma abin da aka ɗora. Nan za mu dakata. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bai tsaya ba.
Ya yi daidai kawai. Lokaci.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah.